Masu sauraron mu, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin da zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 32. Eh wallahi, an ko samu biza kuwa? Eh, an samu, jirgin tara muka samu, fatan mu dai Allah ya sa dai Ima ba ta yi aure ba. To Allah ya kai mu, haba, ai na san ba lallai ba ne a ce Ima ta yi aure. Nan suka yi ‘yar hira suka yi sallama, Alhaji Umar ya nufi gurin aiki. Tsaye suke a airport gabaki ɗayansu, kowa cikin kwalliya ta alfarma. Kai tsaye suka nufi wani haɗaɗɗen jet mai colour ɗin kayan army. Suka shiga suka nufi Saudiya. A cikin jirgi Inna sai zara ido take tana ta kalle-kalle. Inna Wuro da ke kusa da Hadiri ta ce, "Kalli mutuniyar fa yadda take ta baza ido." Na gani, ai na ga yau duk jikinta ya yi sanyi, ko ba ki lura ba? Na gani. Kai Inna Wuro, gaskiya ‘yar uwata tana gidan hutu, kalli fa yadda dan Allah wa'annan duk albarkacinta muke ci, ashe a ta dalilinta za mu halarci ƙasa mai tsarki. Kai Allah mun gode maka, Allah ya sauke ta lafiya. Amin dai, ai ni ma tun ɗazu nake ta kalle-kalle na kai, amma gaskiya ba ƙaramin kuɗi mijin Aisha take da shi ba. Wallahi kuwa Inna Wuro, ni ma kai ƴan kalle-kalle nake yi abuna, ga kuma sweetie na Gagare, saboda kalle-kalle ko magana baya yi. Murmushi Gagare ya yi tare da cewa, ai kin san in kallon ya kai kallo ko magana baya iya yi a rado. Ashe a ta dalilin ta za mu je ƙasa mai tsarki. Kai Allah mun gode maka, Allah ya ƙara ɗaukaka Aliyu, ya ƙara ka daga sharrin masharrata. Amin, wallahi sai na tuna da lokacin shaɗi, wai me yasa aka kuka da wuri duk da irin jarumtarka. Dariya kowa ya tuntsire da ita har da Gagare ya kalli Hadiri ya ce, ai baki sani wani abu ba, duk irin jarumta ta ban kai irin ta Aliyu ba. Saboda shi ko a ko ta farko da ya tsula min daurewa kawai na yi don kar a raina ni, sai da yi ta tsula min ina ɗaurewa. A ta 18 ɗin ne ce na ji ina in ya ƙara ina iya mutuwa, domin a lokacin bani da zaɓin da ya wuce na yi hakan. Shi yasa na yi. Baki ga lokacin da kuka ya biyo har da gudu ba, ta ɓoye bayansa tana wurga min wannan idanun nasu masu kama da na mage. Har ta ciki na ta kaɗa, na koma baya da sauri. Kai gaskiya Aliyu ya ci sunansa Aliyu Galanga ƙusan yaƙi. Wallahi ta kowane fanni ke ya komai wallahi. Ha ha ha, ai mu riga da mun kai muna gudu inna na tsinka gudawa a wannan ranar, ba ƙaramin dariya na ci ba wallahi na in na tuno. Dariya kowa ya tuntsire da ita har Baffi. Hararar Hadiri inna ta yi tare da cewa, zan ci ubanki shashasha. Ubanki ne ya yi gudawar kenan. Ta ƙarasa maganar tare da sakin tsaki ta mai da kanta gefe. Murmushi Baffi ya ce, mu dai yau ranar farin ciki ce a gare mu, mutum bai isa ya ɓata mana rai ba. Kun san wani abu kuwa? A'a Baffi, sai ka faɗa. Rayuwar Hari darasi ce a gare ku, saboda a duniya duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to ba shi ko zafi ba za to tashi ko zafi ba za ta yi ba. In kuma za ki gina ramin mugunta, to ka gina shi daidai da kanka saboda gudun ya rufta da kai. Ita da Aliyu kuma haɗin Allah ne, domin mahaifiyar Hari da mahaifiyar Aliyu uwansu mahaifiyar Hari da mahaifin Aliyu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saurin ɗagowa kowa ya yi suka haɗa baki gurin cewa, ta yaya hakan ta faru Baffi? Nan Baffi ya ba su labarin komai sosai, kowa ya ji farin ciki ba uwa Fati wadda baki ya ƙi rufuwa. Kallonta Baffi yayi ya ce, kar ki faɗa mata, domin gobe in Allah ya kai mu Aliyu ke son haɗa ta da mahaifiyarta. To Baffi, ƙanwar Dr. Fuad Jamila ce ta ce, in dai ba abin da ake son gani sai wannan Hari, to Anti Fatima wadda ba ta da zance sai nata. Ai ko za ki ganta, domin kin ganta ya ganinta ya fi labarinta, domin duk inda kike zatanta ta zarce tunaninki. To Allah ya sa dai. Ƙarshe ce ba tsabar son da ake mata ne ya jawo ake ganin hakan ba. Za dai ki ganta Khalid, ki yi mana alƙalanci. To anti. Nan dai suka yi ta hirarsu suka sauka. Motoci suka kwashe su suka yi cikin Jidda da su. Ba su zame ko ina ba sai wani katafaren gida wanda ya gaji da haɗuwa. Buɗe masu gate aka yi suka shiga. Suka yi fakin ɗin motoci suka fito. Aliyu ne ya fito cikin shigarsa ta asalin Balarabe, wato wata dakakkiyar jallabiya milk colour ce jikinsa. Ya ƙarasa gurinsu shi da soldiers masu tsaronsa. Miƙa wasu Dr. Fuad hannu ya suka gaisa, sannan ya yi gaba zuwa cikin gida suka bi bayansa. Ganin irin aljanar duniya da Hari take ciki.
Jikin Inno ya sanyi ƙalau, idon ta ya shiga raina fata. Zama suka yi main parlour ɗin estate ɗin, kowa na ta baza ido. Sake gaggaisawa suka yi ƙarasa, sannan personal maid ɗin Aliyu suka cika musu gabansu da abincina. Sai da suka ci abinci sosai suka yi nak suka huta, sannan Aliyu sanar da personal maid ɗin suka kai kowa ɗaki, sannan suka nuna masu komai na gidan. Ya yi musu sallama ya tafi. Washe gari da misalin ƙarfe 11:30 jama'a suka shaida auren Abdullah da Ashwariya kan sadaki 500,000 wanda Aliyu ya bayar. Jama'a masu yawan gaske sun sami halartar wannan ɗaurin aure. Ana gamawa suka wuce wani katafaren hotel mai suna Aishat Hotels don gudanar da walima. Misalin 4 har na gani ta fito daga toilet ɗaure da towel. Kallon Afnan ta tare da cewa, zo ki yi ki shiga Anum a nan, tunda ita Anum ɗin ita ta tafi naku. To anti. Nan ta tashi ta shiga toilet, goge jikinta ta yi tas, ta shashafa lotion nata. Cikin haka wayarta ta yi ƙara, dubawa ta yi, ganin mai kiran yasa ta yi murmushi, ta ɗaga ta ce, Nurul Hayat ɗina, ka ci abinci? Eh na ci, shine na kira na tabbatar da kin ci ke ma. A'a ni na ƙoshi Nurul Hayat, in na ci ma amai ke damuna, ko na ci ba zai zauna ba. Eh dai ki ci ɗan kaɗan dai duk da haka, in kuma na zo na baki da kaina sai in zo. Eh ka zo, bara na yi kwalliya kafin ka ƙaraso. To ki kula da kanki kafin na zo. To insha Allahu zan kula maka da kaina kaman kana kusa da ni. To zan kula. Nan ta kashe ta kalli mai kwalliya ta ce, zo ki yi min fara. To Hajiya. Nan ta ƙarasa gurin Hari ta shiga tsara mata kwalliya. Tashi Aliyu ya da niyyar tafiya, ji yayi an kama wandonsa. Waigowa ya ganin Shirem ya sa shi cewa, Romeo, ya zaka tafi ba tare da ka yi mun sallama ba? To sarkin sa ido, sai na faɗa maka zan tafi gun matata baba? A'a ban kai nan dai ba, ka ce min zan tafi yayanmu, kuma har yau ka yi shiru da ni zancen Afnun. Ko okay tuno, okay to ni tafi gurin matata goro ba na ce ka yi biyayya ba, ka raina magana ta. Bin ka zan yi yau, zan yi ta ƙare. Zan yi ta a ƙare don ni ma yau zan sanar da ita saƙon zuciyata. Ɗaya kafaɗa Aliyu ya tare da cewa, ya dai fi maka, don ni ba zan iya wannan gayyar rainin ba. Ai dama haka zaka ce tunda buƙatar ba taka ba ce. Shiru Aliyu da shi, nan suka tafi suka shiga mota suka tafi. Ana gama yi mata kwalliya ta kalli Afnan ta ce, ina kayan namu? Suna cikin drawer, bara na ɗebo su. To nan ta ɗebo ta dawo ta ce, ga su nan. To nan ta ɗauka ta ɗauko ta saka wasu haɗaɗɗun Arabian gown ne designers. Aka naɗa mata kanta da haɗaɗɗen ɗankwali, kayan ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta koma gefe ta zauna tana kallon yadda ake yi wa Afnan kwalliya. Wayar ta ce ta yi ƙara, ɗauka ta tare da cewa, to ga ni nan zuwa. Kallon Afnan ta yi tare da cewa, tafi sai na dawo. To anti. Ɗaukar black bag ɗinta ta yi da wayarta, ta saka high heel ɗinta ta tafi. Tana zuwa ta shiga part ɗin Aliyu direct. Zaune ta hange shi kan kujera ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ba tare da ta lura da Shirem da ke zaune ba. Ta ruga da gudu ta faɗa jikinsa tare da cewa, sannu da zuwa Nurul Hayat ɗina. Yauwa my hundred sure ɗina. Bara na sa a kawo abinci na yi feeding ɗinki, amma fa kin yi kyau sosai. Fari ta masa da ido ta ce, to na gode, ai kai ma ka yi kyau sosai. Gyaran murya Shirem ya yi, sai lokacin Aliyu ya tuna da wani Shirem yana gurin ƙara rungume matarsa ya yi tare da ɗaukar wayarsa ya yi sending message. Ba a ɗauki time ba aka shiga knocking. Ba da umarni Aliyu ya yi ya shigo. Afnan ta shigo ɗauke da plate a hannunta. Aje masa ta yi kan center table, sannan ta je table ɗin gaban Aliyu ta ce, yaya gashi. To ya Shirem, ina yini? Lafiya ƙalau, ya hidima? Lafiya ƙalau. Ta juya abinta tana zuwa dab da fita ta ji Shirem ya ce, bara na zo Afnan, ina da magana da ke. To mu je, ba damuwa ya Shirem. Nan ya miƙe ya bi bayanta suka tafi. Haɗa mata abinci Aliyu ya shiga bata. Tana bashi har sai da suka ci abinci mai yawa. Ba su san sun ci ba, suna ji suna soyayyar su. Sai da suka ƙoshi sannan suka wanke baki. Aliyu ya ce, bara ina zuwa. Ya wuce bedroom ɗinsa. Yana shiga ya yi kiran Dr. Fuad a waya. Bugu ɗaya ya ɗauka, sai da suka gaisa sannan ya ce, ka shiga motoci, ga su nan kuna ƙarasowa ka yi min waya. To bara mu taho. Na ya kashe wayar suka kira ya yi ɗagawa aka yi daga ɗayan ɓangaren aka ce, son kana ina ne ban mu haɗu ba? Bara in yi sallah sai mu haɗu a garden First Love, saboda in ga akwai hayaniya nan cikin gidan, so nake mu yi hira ta musamman. To shikenan, sai mun haɗu. So yana kashewa ya fita ya ce, to mu yi sallah. To dan ya ja su suka yi sallah, suna idarwa wayarsa ta yi ƙara, dubawa yayi ya ga Dr. Fuad ne. Kallon Hari wanda ke ƙure shi da ido ya ce, Bara ina zuwa, wani abokina ne ya zo daga Germany, bara na kai shi garden na dawo sai mu je ko ku gaisa. To sai ka dawo. Miƙewa ya cikin hanzari ya tafi, yana isa ya wuce da su Baffi garden, sannan ya ɗauki wayarsa ya tura message ya zauna. A hankali ta ƙaraso garden bakinta ɗauke da sallama. Waigowa Baffi ya inda su Aliyu suka ɓoye cikin fulawa suna kallon me zai faru. A tsorace First Love ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa nake gani kamar baba ko dai gizo nake min?" Ema kawai kuwa ni ne. Ema ƙwarai kuwa ni ne, ba gizo nake miki ba. Ta yaya aka ka zo nan? Ina Aishatu take? Aliyu ne ya kawo ni, Aishatu kuma tana nan gidan. Ita Aliyu ya aura watannin baya da suka wuce. Ban gane me kake son ce mun ba. Ai Aliyu bai taɓa aure ba. First Love, ni ne ko nake da mata. Yana mai ƙarasawa gurin da su Baffi ke tsaye. Ƙarasawa har ta yi zuciyarta na bugawa har ta ƙaraso inda ta ga Aliyu na tsaye. Sauran kallon inda Aliyu ya kalla ta mi za ta gani Baffi da gudu ta faɗa jikin Baffi ta rungume shi tana tsalle. Tsawa Baffi tana tsalle. Tsayawa Baffi ma cike da murna ya ce, "Aishatu na ji daɗin ganin ki yadda na same ki da mijinki lafiya. To yaushe insha Allah zan sada ki da mahaifiyarki?" Ban gane mahaifiyata ba Baffi, bayan wadda ka ce min tana haihuwa ta rasu. Ba gaskiya na faɗa miki ba, dama na faɗa miki ne don kar hankalinki ya tashi ne yasa na faɗa miki, ga mahaifiyarki nan. Ya ƙarasa maganarsa tare da nuna mata First Love da ke tsaye. Kallon juna suka yi sannan ta kalli Baffi ta ce, "Ni ban yarda ba ina da wata mahaifiya ba gaskiya." Tana wannan magana wata kuyanga ta ƙaraso ta ce, "Hajiya, wai kin yi baƙi suna waje. Ki ƙaraso nan." To Hajiya. Nan mata ta juya, nan shi ma Baffi ya shiga bayarwa har labarin mahaifiyarta da nata tun daga farko har ƙarshe. Kowa da ke gurin hawaye yake yi har da su Aliyu, har da su Alhaji Umar da suka ji komai da Kadimul Sharifaini, wanda jin an ce 'yan Najeriya sun zo neman ƙanwarsa ya sa hankalinsa tashi ya taho nan da zugarsa suka biyo shi. Har su Momi Ashwariya da saukar su kenan kowa hawaye yake yi. Da gudu har ta tafi Ima ta buɗe mata hannu ta faɗa suka runguma juna tare da sakin wani marayan kuka. Har tsaki Momi Ashwariya ta yi wanda ya jawo hankalin mutane ta ce, "Kwa gama ƙaryarku, shi yasa ashe ka ƙi ƴata saboda wannan shegiyar." Dakata malama, ɗiyar ƙanwata ce. Shiru ta yi. Tsugunawa Alhaji Umar ya a gaban Ima da ke rungume da Hari ya ce, "Ima, ki yafe ni don Allah, ba a son raina na yi miki haka ba, ina son ki don Allah ki yafe mu." Sauran kallon Alhaji Umar Ima ta tare da cewa, "Yanzu kai har kana da bakin magana saboda rashin kunya ka tafi gurin matarka Binta man ta yafe maka." Ta juya masa baya da niyyar barin gurin. Saurin riƙe mata gyalen riga ya tare da cewa, "Haba Ima, in baki yafe min ba ya kike son na yi da rayuwata? Dan Allah Aisha ki sa baki ta mahaifiyarki za ta yafe mu." Fisgar rigarta ta yi tare da rugawa tana dab da barin gurin. Har da ke durƙusai a gurin tana kuka ta ce, "Haba First Love, tunda abba na har ya iya gane kuskurensa ya zo don neman yafiyarsa, ashe ki tsaya ki ji me ya zo da shi. Baki yanke hukunci ba tare da kin yi tunani ba, kuma kin nuna kin yi wa Allah butulci kan ni'imomin da ya miki. Hajiya Binta ta so ta ga bayanki, amma Allah da yake ga zuciyarki yasa kika dawo cikin mahaifanki, kuma Allah ya taimake ki suka karɓe ki hannu biyu ba tare da sun nuna miki wani bambanci kan abin da kika yi musu ba. Allah ya wulaƙanta ki sai gashi Allah bai ba ta iko ba. Dan Allah Momi, dan Annabi ki yafe wa Abbana, na san ba laifinsa ba ne. Ki koma gidansa, ina son na ga mahaifiyata yadda mahaifiyar kowa take a ɗakin mijinta, rufin asirinta." Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da matsanancin kuka. Ta duƙa yadda Alhaji Umar ya ita ma tana kuka. Rarrafawa ta yi da ta runguma mahaifiyar tana kuka. Jikin First Love ne ya yi mugun sanyi ta juya ta juyo. Haɗa ido suka yi da Kadimul Sharifaini, ya ɗaga mata kai alaman ta tsaya. Ya kalli Alhaji Ibrahim abokin Umar ya ce, "Ba ni labarin abin da ya faru. Ba na son ka ɓoye min komai, ta haka ne zan iya yi muku sassauci, domin ba zan taɓa barin wanda ya wulaƙanta min ‘'yar uwata ba wallahi. Dama ina ta jiran zuwan ku, sai ga shi yau Allah ya kawo ku. To Bello, ba su labari." To na Alhaji Bello ya ba su labarin duk abin da ya faru, har haukacewar da Hajiya Binta ta yi sosai. Tausayin Alhaji Umar ya shiga zukatan kowa da ke wurin. Kallon First Love Kadimul Sharifaini ya yi tare da cewa, "Ima, a gaskiya in muka raba ki da mijinki bai yi miki adalci ba. A madadin ni da ƴan uwana mun baki izini ki rungumi mijinki da ƴan uwanku da ƴarki.
Ku rayu cikin farin ciki, gobe insha Allah zan mayar maki da aurenki. Yana gama maganar Ima ta ruga da gudu ta rungume Alhaji Umar da Hari, suka yi ta kukan murna. Nan guri ya ɗauki murna. Kadimu Sharifaini ya kalli Aliyu ya ce, ka kyauta, ashe ɗiyata ce amma baka faɗa mu ba. Har na ta yi maka abubuwa na rashin sani. Kai gaskiya Aliyu baka kyauta mun. Zo ‘'yata. Sosa ƙeya Aliyu ya tare da cewa, ai haƙuri Abbi, ciki ma gare ta yanzu. Hararar shi Abbi yayi nan Hari ta je gurin mai martaba, rungume ta yayi ya ba ta haƙuri. Nan ta ce, ba komai Abbi, ai na san dan baka ga fuskata ba shi yasa, kuma ai komai an yi shi ne cikin rashin sani. To masu sauraron, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni yara ni fa nake cewa muna lafiya.